Masu kallon, idan ba ku manta ba, shirin fim ɗin Bana Bakwai shine shirin fim a masana'antar Kannywood a wannan shekara da ya tashi a wannan lokaci kuma ya tara dubban masoya. Sai dai bayan haska wannan shirin fim da aka yi a masana'antar ta Kannywood wanda aka yi shi a jihar Kano, an tattauna da darakta producer a masana'antar Bashir Mai Shadda akan wannan shirin fim. Gidajen talabijin da dama da ke jihar Kano da kuma wanda suke Abuja suka hira da wannan producer director, King of Producers Bashir Mai Shadda. Suka yi hira shi daban-daban inda suke tambayarsa cewa wani irin nasara ya samu a shirin fim ɗinsa. Bashir Mai Shadda ya ba su amsa da cewa babu shakka babu abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala. Haka zalika shirin fim ɗin Bana Bakwai na samu alkhairi a gare shi, babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Tambaya ta biyu, Bashir Mai Shadda, wani irin ƙalubale ka samu dangane da ɗaukar shirin wannan fim na Bana Bakwai? Bashir Mai Shadda ya bada amsa da cewa na samu ƙalubale daban-daban, dama duk abin da ba a jarabta ka kansa ba barin shi ya fi zama alkhairi, musamman ma ga jarumai mata da maza wanda na gayyata a cikin shirin wannan fim nawa mai suna Bana Bakwai suka taka rawar gani a cikin wannan shirin fim nawa. Jaruman da suke cikin shirin fim ɗin nawa na Bana Bakwai, musamman ma wanda suke taka rawar gani a masana'antar Kannywood, wasu da dama daga cikin suna da aiki a hannunsu. Zan kirawo jarumi zai nuna min cewa yana da aiki. Haka na dinga fuskantar ƙalubale iri-iri daban-daban daga jaruman nawa, in ji babban producer director a masana'antar Kano da Bashir Mai Shadda. A ƙara tambayar producer director Bashir Mai Shadda ya aka sha fama da 'yan kallo lokacin da ake ɗaukar shirin fim ɗin Bana Bakwai a location. Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa to wannan ai ya zama wajibi, dama duk lokacin da muke ɗaukar shirin fim, ba ma shirin fim ɗin Bana Bakwai ba, dole ne ka tara mutane wanda suke kallon ka, musamman ma a lokacin da kake aiki da manyan-manyan jarumai, musamman ma wanda suka kasance sanannu a faɗin duniya. To dole ne mu yi haƙuri da ibarin na bari ga wanda suke kallon ɗaukar shirin fim a lokacin da muke gudanar da aikin mu a location. Haka zalika Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa na yi haƙuri da dama a ɓangaren lokacin da nake buƙatar ma'aikata su zo mu akan kari. To wannan ma yana daga cikin abin da zan ce ya ɓata min bajet a lokacin da nake ɗaukar shirin fim ɗin Bana Bakwai. To haka zalika babu abin da zamu ce mu ma Allah ya sanya alkhairi Bashir Mai Shadda. Kada kuma ta kuna tashar MDTV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano. MDTV Hausa ta ku ci.